Gidauniyar Amir ta shirya taron buɗe baki inda ƙungiyoyin addinai sama da 30 da shugabannin matasa na jam'iyyun Najeriya suka halarta a wani salo na ƙara samun haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin addinai da mabambantan jam'iyyun da ke faɗin ƙasar. Da yake ƙarin haske, shugaban gidauniyar Dr. Amir Lukman Haruna ya ce babban burinsu shine ankarar da 'yan Najeriya domin su ƙara fahimtar cewa bikin magaji baya hana na magajiya.
Fiye da shekara 10 muna yin wannan taro. Ganin yadda mutane ke tsanan juna saboda bambancin addini, saboda bambancin kabila, kuma saboda bambancin jam'iyya, sun ga ya kamata mu kirawo juna, mu faɗakar da kanmu, mu ce mu junanmu, duk da bambancin addini, duk da bambancin siyasa, duk da bambancin yare ko wurin da mutum ya fito, wannan bai hana mu tsaya mu nema wa kanmu abin da zai taimake mu. Wannan bai hana mu mu kasuwanci, mu alaƙa tare, mu zumunci, mu kuma tsaya mu duba ya za mu yi mu a matsayin mu na 'yan ƙasa baki ɗaya mu samu ci gaba kamar yadda sauran ƙasashen duniya suka haɗa kai suka samu ci gaba.
Shi ma shugaban cibiyar wanzar da zaman lafiya a Najeriya, Barista Sunusi Musa San, wanda shi ne ya jagoranci gudanar da liyafar buɗe bakin, yana da ta cewa a kan wannan taro.
Akwai buƙatar haɗin kai da kawar da bambance-bambance na addini da na ƙabila. To kaga akwai tunani cewa kenan sanda Allah ya sa suka samu shugabanci, wannan abubuwan da suke ta tattauna tun da yana cin su zuwa ƙwarya, za su ayyana da shi a aikace yadda zai zama an ci gaba da samun haɗin kai a ƙasa.
Da fari Yariman Kano, Alhaji Umar Ado Bayero, ya nanata kira ga matasa da su tabbatar da sun yi amfani da darussan da suka koya yayin wannan liyafa ta buɗe baki, da ya haɗa da wayar da kan matasa kan muhimmancin zaman lafiya. Su ma wasu daga cikin mahalarta liyafar sun bayyana wa GTR Hausa muhimmancin shirya irin wannan taro.
Abdulhamid Umar Muhammad, shugaban matasan jam'iyyar APC mai wakiltar shiyar Arewa maso Yamma. Wannan taron shi ne ma demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya waje ne da yake zuwa don kawo ci gaba a cikin al'umma. Wannan taro wanda na ga fuskoki ne wanda ya haɗa duk mabambantan addinai, ƙabilu daga Najeriya, wanda Najeriya ɗaya daga cikin matsalar ta muna fama da rikicin ƙabilanci, rikicin addini, rikicin yanki-yanki, wanda in ana irin wannan taron, in Allah ya so ya yarda, matasa masu tasowa, shugabanni na gobe, za su fahimta cewa Najeriya ƙwaya ɗaya ce.
Halin yanzu da ita ƙasarmu Najeriya mai albarka take cikin wani hali, wanda wannan hali yana daga cikin babban matsalar mu shine rarrabe-rarraben addini da ƙabilanci da sauransu. To irin wannan taro yakan iya kawo haɗin kai, domin babu wata al'umma ko wata ƙasa da za ta samu ci gaba a ƙasa face an samu haɗin kan al'umma. Sai Musulmi da Kirista da kowace ƙabila sun tabbatar cewa babban matsalar mu shine shugabanci, mu samu shugabanci na gari. To wannan idan muka haɗu akan wannan, kowa ya yarda, ina tabbatar maka matsalolin da muke fuskanta a wannan Najeriya mu ya zo ƙarshe.
Rachel Kyata. Na koya mu dinga haƙuri da juna, kuma mu sani wai in muna nan tare, ba mu ɗauka bambanci wai ni daga wani religion ba ko wani kai daga wani religion, za mu fi tafiya, za mu fi ci gaba a Nigeria.
Taron buɗe bakin na zuwa ne a daidai lokacin da ya rage ƙasa da shekara guda a gudanar da babban zaɓen Najeriya, lamarin da ya sa shugaban gidauniyar ta Amir da ke fafutukar samar da ci gaba a Najeriya ya ce za su ci gaba da wayar da kan jama'a, musamman matasa, domin kaucewa tsana a tsakaninsu. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.